Cikin shirin namu na yau, za ku ji yadda wasu matan aure suke soyayya da maza a waje.
Har ga Allah son ransa ne kawai da son zuciya.
Ƙannanta sun daɗe suna ba ta shawara, amma ta ƙi ɗauka, daga ƙarshe dai auren ya mutu.
Irin za ta ja wani a cikin mu ta ce mu zo mu raka ta waje kaza. Idan muka fita, za ta je ta haɗu da saurayinta ne.
Wani aboki ya ba mu labarin yadda ya raka abokinsa zance wurin matar aure, har cikin gidan aurenta.
Da kin ga gidan kisan gidan alfarma ne, aka buɗe mana gidan na shiga da motata.
Subhanallah. Ko ya aka karke, ku biyo mu. Wata kotu a nan Kano ta yanke wa wani mutum hukuncin laifin addabar mutane da sata. A daidai lokacin da ake tsananin wahalar ruwa, 'yan garuwa sun murza gashin baki tare da ƙauracewa sana'ar ruwan a yau.
Mun tabbatar da su ma cikin gari zai iya zama musu illa, amma ko ba wai wannan za mu yi hange da shi ba.
Ba ma fa su kaɗai ba ne, akwai fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama, ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu tsinduma cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice.
Shugaban ƙungiyar kasuwar Dawanau da ke nan Kano, Mustapha Yusuf Mai Kalwa, ya ce labarin da wasu ke yaɗawa cewar 'yan kasuwa suna ɓoye kayayyakin abinci, labarin ba gaskiya ba ne ba. Mustapha Mai Kalwa ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da wakilinmu Yusuf Nadabo Ismail a Laraban nan. A nan kuma ɗan majalisar dokokin jihar Kano mai wakiltar mazaɓar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Alhaji Kabiru Yusuf Ismail, ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Sanarwar da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Malam Muhammad Garba, ya fitar a ranar Laraban nan ta rawaito cewa ɗan majalisar da ke wakiltar ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Ma'azzam El Yakub, ya fice ne daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
Sannan Hassan, yanzu kuma ga saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli yadda wasu mazan suke auren ƙawayen matansu daga bakin Yusra Ismail Zubair.
Auren mijin ƙawa Allah ya kyauta, sako daga Sahabi Hamza. Auren ƙawar mata ai taimako ne, saboda sun san juna, cewar mai diwani Rijiyar Zaki. Wallahi ko ni ƙawa ta yi wa sarere sai na yifta shi, sako daga Jiddan Mama. Idan baki rufe sirri na ba, dole na aure ta, daga ɗan Alhaji. Gaskiya ba cin amana bane, shine daidai, inji Muhammad Haruna Bako. Haba uwar gida, hakan ma yayi, da kawo miki wata, ai gwara ita, sako daga Abbari mun keɓe. Allah ya ba mu ƙawaye na gari, daga Hauwa Usakir Usman. To uwar gida a sawa baki linzami, daga Basiru Wudil Ƙofar Yamma. Ke mai wuf da mijin wata, Allah ya shirye ki, in ji Fadima Uba Daurawa. Tsaf yanda mijin nan yake wahala, ai dole ni ma na yi wuf da shi. Sako daga Aisha Haruna.
An gaida Yusra. Jigon rahotannin shirin namu na yau kuma zai yi duba ne kan wasu matan aure masu soyayya da maza a waje. Mafi yawa yana farawa ne daga shafukan sada zumunta, inda mace za ta fara soyayya da wani, da suka haɗu har ta kai ga an fara shirya haɗuwa a tsakaninsu, wasu kuma da tsofaffin samarinsu. Wasu mazan suna sanin cewa matan na da aure, amma kuma su ci gaba da kula su, wasu kuma ba su san matan suna da aure ba, sai su rarrafe musu. Yawanci matan idan za su haɗu da irin wannan samarin nasu, za su nemi wata ƙarya da za su yi, cewa ana wani abu a dangi ko wurin ƙawaye za su halarta. Daga nan kuma sai a yi waya da shi a haɗu, kamar yadda ƙanwar wata mai irin wannan halin ta shaida mana yadda yayarta take soyayya da wani. Duk sanda za su haɗu sai ta ce wa mijin wai za ta je gida, da ta zo gida kuma sai ta ce za ta ziyarar ƙawarta, daga nan ne kuma za a yi mahaɗa. Duk da ƙanwarta ta ce sun daɗe suna mata nasiha, amma bata ji ba, sai da auren ya mutu.
Akwai yayata ma da take irin haka, irin za ta ja wani a cikin mu ta ce mu zo mu raka ta waje kaza. Idan muka fita, za ta je ta haɗu da saurayinta ne, a je a yi wani wajen a ɗan ci abubuwa, a sha ice cream, a yi me a yi me duka dai kamar da yanda budurwa za ta fita da saurayinta.
Kuma tana da aure?
Eh, tana da aure.
To amma tana da yara?
Yaran ta biyar. Ko da ana mata faɗan ta zo daga gida za ta tafi wani wajen, sai ta ce ai ta faɗa mai, ta tambaye shi daga gida za ta biya waje kaza.
Amma kuma daga ƙarshe abin ya kasance, mijinta ya sani?
Eh, ya gane daga baya kuma auren ya mutu.
Sanadiyar hakan da take yi?
Eh, sanadiyar hakan.
Daman an ce idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, to gashi nan ai shi saurayin ya zo ya aure ki. Shi ma wannan abokin ya ba mu labarin yadda da kanshi ya raka abokinsa har cikin gidan auren wata mata, wanda daman nan ne suka yi cewa mahaɗarsu, amma shi fa abokin ya ce bai sani ba, kawai cewa ya zo ya raka shi. Sai daga baya yake faɗa masa ai budurwarsa ce, mijinta baya nan.
Sai ta gayyace shi.
Muna zuwa sai ya ga yana waya da mace, sai muka zo muka ƙara so bakin gate, aka buɗe mana gate. Katon gida da kin ga gidan kisan gidan alfarma ne, aka buɗe mana gate na shiga da motata. Duk bai dame ni ba, ban san me muka ji ba. Yar aiki ta fito ta tarbe mu, aka kai mu katon falo, aka ajiye mu, aka kawo mana abinci muka ci. Kwatsam sai wata mata ta fito, suka gaisa, yarinya ce karama. Bayan an gaisa an yi waye da sauransu, ina wajen. Shi abokin nawa sai ya ce zan yi fitsari, sai ta ce mishi a to ya shiga ta nan, sai ta nuna mashi wata ƙofa. Da ya shiga ta ƙofa ne ta shiga ta wata ƙofa. Ni din da suka tafi da ni hurumi na ne zanen gida. Haka ya shiga ta wannan ƙofar, suka yi suka haɗe a wani falo, suka samu wani ɗaki a cikin gidan mijin matar. Shi matar aure ce. Muka hau mota muka tafi, sai na ce mishi wane eh, amma wannan matar aure ce muka zo wajenta, kuma wannan wurin da ka shiga ba bayi ka shiga ba, me ka je yi a wajen? Sai ya dariya, sai ya ce bari ya ga mun gaskiyar magana. Na haɗu da wannan matan ne a social media, a Facebook, muna hira da ita.
Ikon Allah, abu har cikin gidan aure, lallai wannan rayuwa idan da ranka zaka ga abubuwa iri-iri. Allah ya rufa mana asiri. Wai me yasa wasu matan suke da irin wannan halin ne? Me yake jan hankalinsu har suke irin wannan abun mara tsari da kyau na soyayya da wasu mazan a waje bayan sun san suna da aure? Tambaya kenan da muka yi wa wasu matan.
Irin wa'innan matan ku na farko ganin sai da wasu har ga Allah son ransu ne kawai da son zuciya. Wasu dun gaskiya mijinsu babu abin da baya musu a ce kulawa kaza, kawai son zuciya ne, wasu kuma da son abin duniya, amma wasu kuma sakacin mazajensu ne yake sawa.
Matan ne ba sa samun kulawa daga mazajen nasu, saboda za ga namiji zai fita 7 na safe ba zai dawo gida ba sai 11. To wannan yinin zaka ga macen za ta ga yinin yayi tsawo ba namiji ba kulawa, sannan da ya dawo ƙarfe 11 na dare kawai kwanciya zai, baya zama ya tambaye ta yau ya aka yi, ya aka kare, me kike so, me.
Wannan son zuciya, idan kin san daman ba kya son sa tun farko sai ki dakatar da auren, amma me zai kai ki auren wani daban kuma ki ci gaba da soyayya da wani daban? Wannan ai kai kai ga halaka kenan. Su kuwa waɗannan mazan ra'ayinsu suka faɗa dangane da abin da ya sa wasu mazan suke kula matan duk da cewa sun san matan aure ne.
Gabaki ɗaya ni na ɗauki laifin na ɗora maza ne. Dalili na su ne kamar haka. Na farko, iyaye maza su suke da iko su aurar da ƴarsu, su suke da iko su ba ƴarsu namiji da za su iya tarayya da ƴarsu. Amma wasu iyayen sai su ga cewa a'a, Alhaji wane ya zo, yana aiki, yana da kuɗi, yana da kaza, ai kawai a bashi ƴa.
Gaskiya a ce na samu irin wannan matan, God forbid dai a ce kuma wai har ya kai ga ma na gano ta. Daga farko dai da kamar mutum bai sani ba ne, amma duk sanda aka zo aka gano, ni dai ainihin halina na san zan ta kallon ta ko da yaushe wannan abu da in na kalle ta kuma zan rinka zargin ta.
To maza ya kamata a hankalta ku taimaki kanku da matan, sai kun daina ba su haɗin kai. Kun ga ta haka kuma kun cece su kuma kun ceci kanku. Malam Jamilu Ibrahim Muktar malami ne a jami'ar tarayya da ke Dutse fannin halayyar ɗan Adam. Ya yi mana bayani kan abin da ya sa matan suke da irin wannan halin.
Abu ne wanda dalilai da yawa suke kawowa, saboda a fannin na ilimin halayyar ɗan adam dalili guda baya janyo faruwar abu. Akan wannan matsalar, na farko dai akwai abin da ya jibanci social change, shine wato sauyi da ake samu na zamantakewar mutane da rayuwarsu. Wannan yana faruwa ne kamar in an duba yadda kakanninmu suka yi rayuwarsu da zaman aurensu ba ɗaya ba ne da yadda iyayenmu suka yi nasu. Yadda iyayenmu suka yi nasu da kamewar da suke yi ba ɗaya ba ne da irin na zamaninmu. To shine abin da ya jibanci social canji ake samu na zamantakewa ta aure, saboda damar da mata suke samu a zamaninnukan da in jero sun bambanta. A wannan zamanin da muke ciki, mata suna samun damar da za su fita gurin aiki, za su fita su je su kasuwa, za kuma su yi wasu mu'amalolinsu wanda zai janyo su yi cuɗanya da mazaje. A makaranta ne da kafofi na sadarwa, ɓangare na kafofin sada zumunta, wayoyi da mutum zai iya amfani da su, su ma sun ƙara buɗe ƙofofin yin wannan mu'amala tsakanin mata da maza ɗin.
Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, babban malamin addinin Musulunci ne a nan Kano, ya ja hankalin mata da maza masu wannan halayyar.
Ya zama wajibi ga duk macen da take da aure sani cewa akwai alkawarin kiyaye mutunci da kiyaye kai da kiyaye tsaraici da kiyaye al'aura, wanda haƙƙi ne na Allah a karo na farko, sai kuma haƙƙin miji, sai kuma ita kanta haƙƙin rayuwarta da kankin kanta. Sarrafar da ɗaya daga cikin wayannan ɓangarori zuwa ga wani waje wanda Allah ba zai so ba, miji ba zai so ba, to ko da ita taso, wannan zai zama babban laifi ne da kuma sabo wanda idan mutum ya mutu da shi in bai tuba Allah ya yafe masa, to yana cikin garari.
Allah ya saka da alkhairi malam, da fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya dace su ji, kuma mu ma mun amfana gaba ɗaya. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na yau, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995 muna dakon ku. A nan kuma wata kotu a nan Kano ta yanke wani mutum hukuncin laifin addabar mutane da sata. Tun da fari dai an gurfanar da Abubakar Ali a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a PRP Gama, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, bisa tuhumarsa da haɗa kai da wani abokinsa wanda shi kuma ya gudu. A zaman kotun mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa tuhumar wanda ta ƙunshi haɗa kai da shiga ta laifi da sata, inda ake zarginsa da shiga gidan Musa Abubakar da ke ƙofar Dawanau, ya ɗauke masa babur ƙiran Lifan na kimanin ₦400,000 da waya Jiyoni ta ₦90,000, amma ita an same ta da ƙaramar waya ta ₦7,000. Bayan karanto masa tuhumar ya amsa laifinsa, inda kotu ta kafa masa shaidun ikirari. Kotun kuma ta yanke masa hukuncin ɗaurin wata 3 ko taron ₦5,000 a matsayin laifin haɗa baki. Sai kuma ɗaurin wata 6 a matsayin laifin shiga gida. Tare kuma da ɗaurin shekara 1 ko taron ₦30,000 a matsayin sata. Haka kuma an yi masa bulala 25 a matsayin samunsa da kayan sata. Haka kuma zai biya kuɗin ramko ₦407,000. Daga can unguwar Tinshama da ke ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, ‘yan garuwa ne suka haɗe kai tare da yajin aiki, ƙarƙashin jagorancin shugabansu Abdullahi Umar. Sun ce su fa a yau ba za su sai da ruwa ga ‘yan unguwar ba, saboda ƙarar da suka samu su ma daga wurin da suke zuwa su ɗiba, wato masu bohol ɗin unguwan kenan. A zantawarsu da jakadan Suda, Aminu Ahmad Abbas ta wayar tarho.
Yau da safe an ƙara mana kuɗin ruwa, da muna ɗauka akan 200 ne. Kwanakin can baya duk sati sun ƙara, da kuma a wannan lokacin gaskiya lamari idan muka tsaya muka zuba musu ido ya kai 500. Muna so gaskiya abin muna shi a yanda yake a da. Mun tabbatar da su ma cikin gari zai iya zama musu illa, amma kuma ba wai wannan zamu hange da shi ba.
Tun da dai sun ɗaura laifin ga su masu bohol ɗin unguwar da suke siyan ruwa daga gurinsu kafin su sayarwa da mabukata, ya sa muka ji ta bakin Muhammad Iliyasu Hotoro, wani daga cikin mai bohol a unguwar, domin jin ko menene ya janyo har suka yi ƙarin ga masu sayan a zantawarsu da jakadiyar Suda, Aisha Ibrahim Abdul ta wayar tarho, inda ya ce su ma ai ƙarin kuɗi suka samu, shi yasa su ma suka ƙara musu kuɗin, kaga ƙari akan ƙari kenan.
Sunana Muhammad Ilyasu Hotoro. Matsayina ni ciyaman ne na masu ainihin bohol na sayarwa. Abin da yake faruwa a nan shine matsala ba ta wani abu bace, ta gas ce. Bare yanzu muna sayan gas ₦170 a lita ɗaya. Saboda haka zuwa yanzu kuma idan kika je gidajen mai, mai sauƙi shine zaki same shi a 750. Shi ma kuma kin duba za ki ga baki ne, ba ma mai kyau bane. To saboda haka kin ga daga nan ma zaki iya kanki shari'a.
Wallahi shugabanni ku tuna, rabana yayyo ku, rabana yayyo mu, gara gamar ma hannunku, jan mu kuke bin ku muke, shin ina za ku da mu, ku tausaya mana haka nan. Allah ba za ya bar kowa ba, Allah ba a zalumin kowa ba.
Ya kamata a sassauta dai, a ji tausayin talaka don suke wahala a kullum. Duk wani mai ido da kwalli yana da bohol a gidansa. Don haka wannan yajin aikin ba kowa ya shafa ba illa talaka. Daga unguwar Kofan Wambai, dubun wani magidanci ce ta cika bayan an zarge shi da garkuwa da wata yarinya ya kuma kashe ta. Don jin ci gaban labarin har ma da koken mutanen garin Lambu, ga jakada Abubakar Sabo.
Magidancin dai an zargi cewa ya taso ne gari ya gari, ya kuma zo ƙofar Wambai da ke nan jihar Kano, ya kama wani gida haya. A nan ne ma ake zargin ya ajiye yarinya mai kimanin shekaru 15 wacce ta kwashe kusan kwanaki 30 a ciki. Daga bisani kuma aka zargi ya hallaka ta. Rahotanni kuma sun nuna cewa yarinyar ma ‘yar yayansa ce, yana can ne wajen ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa dubinsa ta cika, inda ‘yan sanda suka zo da shi, ya kuma shiga da su gidan, inda aka kwakulo yarinyar bayan ya binne ta, kamar yadda wani shaidar gani da ido ya bayyana.
An shigo da ma'aikata a cikin unguwa, an zo an shiga da shi cikin gida, an buɗe, ya nuna cikin kicin inda ya binne ta, a nan cikin kicin ɗin gidansa ya haƙa rami ya saka ta a ciki ya shafi, wanda ana magana kimanin kwananta 30 a cikin gidan nan.
Shi ma kuma shugaban ƙungiyar ci gaban yankin unguwannin Ƙofar Wamban da kewaye ya magantu akan batun.
Sunana Nazifu Sale, shugaban kwamitin tsaro na Ƙofar Wambai da 'yan awaki da kewaye. Kuma ina wurin aiki na samu labarin cewa akwai hayaniya da ake yi a cikin unguwa da mutane.
Haka.
To dandanan na kirawo su yara na da suke gudanar da aiki na Kwamiti da suke taimakawa harkar tsaro. To daga nan suke gaya min cewa wani mutum ne ake zargin sa a wani gida da kashe wata yarinya. Ana zargin kamar ko yayi kidnapping ɗinta ne.
Su kuwa wasu daga cikin al'ummar garin Lambu da ke karamar hukumar Tofa kokawa suka yi akan wasu ramuka da ake ɗiban ƙasa a yankin nasu, wanda suka ce ya ta san ma zama barazana ga rayuwarsu da ta 'ya'yansu, kasancewar kullum ramukan ƙara kusato gonakin suke yi, ana kuma cinye gonakin, har ma kuma gonakin ana zaizaye su.
20 ga watan azumi, ɗaya daga cikin yara na wanda ake kiransa Hamisu Hamisu shine ya fada cikin ruwan nan ya rasa ransa. Shekararsa 13.
Irin ruwa ne?
Ruwa ne dai wanda aka haƙa ramuka a nan, da ba ramin. Mu dai abin da muke koke akai a hana mutane su zo su haƙa mana ramuka a gari, saboda ba ma buƙatar ramuka.
Ga wannan gonaki namu mun samu wani mai haƙar rami ya zo lalle lalle sai mun siya masa da gonakinmu, akan ba mu siyan masa ba ma har ya kai ƙarar mu. Shine muke bin ba'asin daman akwai hukuma da ta zo da cewar in baka sai da kayanka ba akwai damar da za ka kai ka ƙara.
Kan haka ne muka tuntuɓi dakacin garin na Lambu ta wayar salula, amma bai samu ɗagawa ba, mun kuma aika masa da gajeren saƙo, duka dai babu amsa. Amma ko da muka tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar ta Tofa, Honorable Nafi'u Garba Haruna Rimawa, ya tabbatar mana cewa a baya an sanar da shi, har ma kuma ya dakatar da ɗiban ƙasar. Amma a baya-bayan nan bai san da batun ba, inda ya sha alwashin cewar zai yi binciken kwakwaf tare da ɗaukan matakin da ya dace don ganin an bawa mai haƙƙi haƙƙinsa. Ita kuwa babbar kotun tarayya da ke zamanta a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a nan jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Lewis Alaguwa, ta sanya ranar 9 ga watan gobe domin yanke hukunci akan ƙarar da ɗan jaridan nan Abubakar Haruna Galadanci ya shigar a gabanta, inda yake ƙarar tsohon DPO na Mandawari CSP Baba Ali Muhammad, wanda yanzu ya koma aiki a sashen kula da ababen hawa na tashar Malam Kasu Square da ke nan jihar Kano. Ofis ɗin lauyoyi dai na Abba Hikima and Co su ne suka shigar da ƙarar a madadin ɗan jaridar, inda yake neman kotun da ta baiwa mai ƙara haƙƙinsa na laifin cin zarafi da ya ce tsohon DPO na Mandawari CSP Baba Ali Muhammad ya yi masa har gida tare da yi masa ƙalar sharri, wanda a ƙarshe DPO Baba Ali Muhammad ya gaza ba da hujjar abin da ya ce ya aikata. Ɗan jaridar dai ya ce lokacin da aka kama shi an sanya shi a sel cikin ƙazanta, har ma kuma ya kwana a ciki ba kuma tare da wani dalili ba. Kotun kuma ta sadar da wanda ake ƙara da sammaci, amma ya gaza gabata a gaban kotu, haka babu wani wakilinsa ko lauyansa da suka je. Bayan kuma fitowa da kotun, lauyan Abubakar Galadancin Abba Hikima Fage ya magantu.
Kotu ta zauna kuma an kira wannan kes namu, sannan mun gabatar da kes ɗinmu da duka ƙorafe-ƙorafen gaban kotu, kuma kotu ta daga wannan kes zuwa 9 ga wata mai kamawa domin yanke hukunci, sakamakon su wanda ake kara ba su zo gaban kotu ba. Saboda haka kotu za ta yanke hukunci akan iya abin da muka shigar mata.
Allah ya kyauta ya kuma kai mu ranar da za a ɗora. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To Allah ya kiyaye ya raba mu da son zuciya. Sannu Baba Habu. Ga kuma jakadiya Nafisa Ahmad ɗauke da fannin nan namu na kimiyyar bil'adama da a yau za mu ji bayani kan dutse.
A wannan mako muna tare da masanin ƙasa da yanayi Tajuddin Idris Wawo, malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, don jin ko menene dutse.
Kamar yadda masana suka faɗa, wani abu ne dunkulalle wanda yake taimakawa gurin tsayawar ita duniya baki ɗaya. Kamar yadda suka faɗa a turance cewa is a solid substances which form part of the earth surface, kuma is naturally occurring, kuma shine suka ce masana shi yake fashewa ya zama ƙasa ta wata hanya da ake ce mata weathering a ilimin geography. Shine suka ce is a breaking down of rocks into smaller particles which give birth to soil. Aka ce weathering, ma'ana farfashewar duwatsun, ya zama in ya fashe ya zama ƙanana, tunda abu ne da yake tafiya da lokaci, wata rana zai iya zama ƙasa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu. Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Madalla da Nafi. Da rahoton nata ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil, Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin kuma mai sanya mini idanu. Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku, ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.